To alhamdulillah jama'a, magana tsagaita wuta tsakanin dakarun Mai Nasara na Lebanon da kuma ƙasar mamaya ta riga ta wargaje, babu ita. To wargajewar tattaunawar da aka yi hakan yana nuna cewa ƙasar mamaya za ta yi wannan hare-haren da ta ce za ta yi a ƙasar Lebanon gabaki ɗaya? Ba ta isa ta yi shi ba, saboda ƙasar Iran ta fito ta tabbatar da cewa idan ta ce za ta yi wannan hare-haren da ta ce za ta yi sa na ƙasar Lebanon gabaki ɗaya, to ita ma za ta kai mata hari. Amma ana nan a yanzu haka ana nan ana fafatawa tsakanin dakarun Mai Nasara da kuma ƙasar mamaya, inda a yanzu haka ana nan ana wannan dai fafatawar da ake yi a bakin boda. Ya aka yi magana tsagaita wuta ta ruguje? Magana tsagaita wuta an yi ta, amma mi tsakanin gwamnatin Lebanon da kuma su da ƙasar mamaya, amma ba tsakanin dakarun Mai Nasara da kuma ƙasar mamaya ba. Tattaunawar da ƙasar mamaya ta yi da gwamnatin Lebanon, ta fito ta tabbatar da cewa za ta janye daga bakin bodar Lebanon, ko kuma daga gunda take tunanin cewa za ta mamaye, za ta janye, sannan kuma za ta daina kai hare-hare ga kudancin Lebanon da dai duk wani ɓangare na Lebanon, kuma sannan za ta miƙa duk wani yanki da yake ƙarƙashin Lebanon a da, za ta miƙa shi. Amma da sharaɗin mi? Dole sai gwamnatin Lebanon ta tilasta wa dakarun Mai Nasara sun ajiye makamansu, kuma sannan sun fito da makaman an lalata su ga baki ɗaya. Za ta mika sai an lalata, an tabbatar da cewa dakarun Mai Nasara fa ba su da makami, ba za su iya kare kansu ba. Abin da aka tattauna tsakanin gwamnatin Lebanon, ku tsaya ku ji fa, gwamnatin Lebanon, ba fa dakarun Mai Nasara da suke fafatawa da ƙasar mamaya ba, gwamnatin Lebanon. Kuma alhalin cewa gwamnatin Lebanon ba za ta iya kare 'yan Lebanon ba. A duk lokacin da ƙasar mamaya ta kalli wani yanki a kudancin Lebanon ko a arewaci, ta ce su tashi a wannan gurin, to muna tabbatar muku cewa tare da sojojin Lebanon ɗin nan ake gudun hijira. Duk wani yaƙi da kuga ana fafatawa, babu sojojin Lebanon a ciki. Asali su ma gudun hijira suke yi, saboda ba za su iya kare 'yan ƙasar ba, kuma sannan ba za su iya kare ƙasar ba. Asali dai ita fanko ce da sunan gwamnati, ba iya kare 'yan ƙasa za ta yi ba. Dakarun Mai Nasara su ne suke tsayawa kai da fata, suke kare ƙasarsu, kuma suke fito na fito da ƙasar mamaya, saboda ita kanta gwamnatin an gina ta ne bisa tsarin kare ƙasar mamaya, kamar yadda su Masar, su Jordan da sauran ƙasa da sauran gurare suke kare ƙasar mamaya. To a yanzu dai haka da fitar da wannan sanarwar, nan take Ka'im Suleiman, nan take shugaban dakarun Mai Nasara, wato Na'im Suleiman, Na'im Qasim, ya fito ya tabbatar da cewa ba maganar yarjejeniya, ba maganar yarjejeniya, ta riga ta rushe, inda ya fito ya tabbatar da cewa yarjejeniya ɗaya ce za ku yi da mu, shine ku je ku zauna da Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran. Ita ce kaɗai za ku yi yarjejeniya da ita, kuma ita ce za ta ce mu ajiye makamanmu, mu ajiye, sannan ita ce za ta ce mu ci gaba da faɗa, mu ci gaba da faɗa. Ba mu san gwamnatin Lebanon ba, gwamnatin da ita in asan samun ta ne a yanzu haka ma an riga an mamaye mu, ko kuma an maida mu kamar yadda aka maida Gaza. Wannan Na'im Kasim Suleiman ne, Kaim ne, Kasim Suleiman ne ya fito, na shugaban dakarun Mai Nasara, ya fito ya tabbatar da haka, inda ya tabbatar da cewa haka za mu ci gaba da fafatawa, kuma duk lokacin da ƙasar mamaya ta kai mana hari, kar ta tunanin cewa za mu rabu da ita, za mu ci gaba da kai mata hari ne. A gefe guda kuma, wannan shirin mugun harin da suka ce za su yi da ƙasar American da ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen Europe wanda suka haɗa kai za su yi babban babban farmaki a Lebanon, wanda suke tunanin cewa za su maimaita irin hare-haren da suka yi a Gaza, za su maimaita shi a Lebanon, inda Jamhuriyar Musulunci ta zuba ido kuma tana kallo, ta fito ta tabbatar da cewa nan gaba in dai suka yi wannan hari, ita ma za ta kai hari, za ta yi wa ƙasar mamaya dameji. To zama a ci gaba da addu'a. Kun ga yanda yarjejeniya ta kasance, ba tare da dakarun Mai Nasara aka yi ba, tare da gwamnatin Labanan aka yi. Kuma asali yanzu idan an ce su fito da makamansu su ajiye a wargaje, suna fito da makamansu, suna ɓata makamansu, suna ajiye makamansu, za a ci gaba da ragargazar la ƙasar Labanan kuma da mamaya, saboda kun riga kun san cewa ba 'yan amana bane, kun riga kun san su. A yanzu dai babu maganar yarjejeniya, an ƙara komawa gidan jiya, ana nan ana fafatawa tsakanin dakarun Mai Nasara da kuma ƙasar mamaya. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su gaba.
Da ɗumi-ɗuminta, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi watsi da buƙatar Donald Trump na cewa yana so ya gana da jagoran addinin Musulunci ta Iran, Mujtaba Khamenei. Labari da ɗumi-ɗuminta, a wata hira da aka yi da ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Sayyid Abbas Araghchi, a gidan talabijin na Almayadin TV, ya tabbatar da cewa babu wata shari'a, ko kuma a ce babu wani shiri da Jamhuriyar Musulunci take yi na ganawa shi shugaba Donald Trump da jagoran addinin Musulunci na Iran, Mujtaba Khamenei. Ya kuma ƙara da cewa buƙatar ta ganin jagoran addinin Musulunci a wurin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ba abu bane mai yiwuwa, kasancewa bai kitsa shi ba, sannan kuma ba su cikin abubuwan da suke tsammanin ma za su faru ko zuwa gaba a cikin yarjejeniyar da ake batun kullawa tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran.
Wannan yana biyo bayan wani babban roƙo da ƙoƙon bara da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tura, wanda ya ce yana matuƙar ƙishirwar ganin shugaba ko kuma a ce jagoran addinin musuluncin Iran Mujtaba Khomeini domin su tattauna, wanda ya ce kuma yana sa rai in dai da rai da rabo, wato in dai bai mutu ba, za su gana kuma wato za su ga juna. Bayan ƙasa da awanni 44 da yin wannan jawabi na shugaba Donald Trump, sai aka ji jagoran addini ko kuma a ce ministan harkokin waje na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda ya hito ya yi bayani a madadin jagoran addinin musulunci na Jamhuriyar Musulunci ta Iran din, wato Mujtaba Khomeini, da cewa ba za a haɗu tsakanin Donald Trump da jagoran addinin musuluncin ba. Sannan kuma babu abin da ya haɗa jagoran addinin musulunci da Donald Trump, kuma ba za su haɗu ba saboda babu dalili. Wannan shine duniya take ganin cewa mutumin da ya fi kowa ƙarfi a duniya, ƙarfin iko faɗa a ji, wato shugaban ƙasar Amurka wanda yake zama lamba ɗaya a duniya gabaki ɗaya, yana da buƙata da ganin wani mutum wanda ba shugaban ƙasa ba, kawai jagoran wata wato gwagwarmaya ta juyin juya hali wanda take zama jamhuriya ta juyin juya hali irin ta mafi ƙarfi a duniya, wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda yake nuna cewa yana da buƙatar ganawa da shi, amma dai Iran ɗin ta yi fatali da buƙatar ta Donald Trump. Wannan yana ƙara nuna ma duniya wato wake da ƙarfin faɗa a ji a duniya a halin yanzu. Shin Amurka ce ƙarƙashin jagorancin Donald Trump ko kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran ƙarƙashin jagorancin Mujtaba Khomeini? Wa'innan su ne tambayoyin da a halin yanzu ake ruguguwa ansawa a ko'ina a duniya yayin muhawara. Wanda na ce zan gabatar muku da irin wannan tambayar kuma a shafi na. Shin a ganin ku, Mujtaba Khomeini ko kuma Donald Trump, wane ne ke da ƙarfin iko ko kuma cikakken ikon faɗa a ji a wannan duniyar tamu a halin yanzu? Amurka ko Iran, wace ƙasa ce ƙasa mafi ƙarfi da ƙwazo sannan kuma da iya tsaro a duniya? Sai ku haɗu ku afka mu a comment section da bayanai sala-sala. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ya kuka ji wannan labarin? Idan masara ta ji wuta, ita take ɗaɗo ta yi ƙara da kanta. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi kukan mata, sannan kuma ya dawo kan hanya, wato ya yi kukan uwan Musa. Jama'a, assalamu alaikum. Wannan rahoto ne da zafi zafin shi. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya aika wato wata wasiƙa zuwa ga fadar Kremlin ta ƙasar Rasha, zuwa ga shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, akan cewa yana roƙon shi da ya zo su zauna gaba da gaba su tattauna domin su shawo kan ƙarshen yaƙin da ya ƙici ya canyewa tsakanin ƙasar Rasha da kuma ta Ukraine. A halin yanzu an samu sanarwar cewa tabbas shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya tura wasiƙa tun jiya a fadar Kremlin, amma dai har yanzu da nake haɗa muku wannan rahoton, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin bai karanta wasiƙan nan ba, sannan bai kalle ta da idon rahama ba. Wato wannan yana biyo bayan takun saƙa da aka shafe shekaru ana gabzawa tsakanin ƙasar Ukraine da kuma ƙasar Rasha, wanda abinda ya jawo wannan arangama ita ce, ga wanda bai sani ba, ana zaman zama, wato ƙasar Ukraine ta ce za ta shiga ƙungiyar NATO. Ƙungiyar NATO da wata ƙungiya ce ta wato North Atlantic Treaty Organization, waɗanda suke wato arewacin kogin Atlanta, waɗanda mahi yawancin ƙungiyar nan wato ƙasashen tarayyar Turai ne waɗanda suke ciki, kuma ƙasa 30 ce a cikin ƙungiyar NATO. Idan ka cire ƙasar Amurka da kuma Canada, dukansu ƙasashen tarayyar Turai ne. To kwatsam sai ita Ukraine ta ce za ta shiga, wanda ita kuma Rasha tana ita ce babban abokiyar gaban ƙasashen NATO dukansu, wadda take ganin ita kuma Ukraine wata ɓangare ce daga cikinta ko kuma makociyarta, wadda take cewa ba ta da iko tana maƙwabtaka da ita sannan kuma ta shiga wannan ƙungiya ta makiyanta, tamkar ta matso da makiyan Rasha ne kusa da Rasha. To shi yasa ita kuma Rasha ta ce ba za ta sabu ba bindiga a ruwa. Duk wanda ya ce zai zauna da makiyinka a matsayin kuna makotaka da shi, to tamkar ya ce ya gayyato makiyinka ne ya kashe ka. Wanda ita kuma Rasha ta ce idan dai tana numfashi, Ukraine ba za ta shiga NATO ba. Haka aka kwashe sama da shekara 3 zuwa 4 ana gwabza yaƙi tsakanin ƙasashen guda biyu. Ƙasashen duniya da dama sun so a kawo ƙarshen yaƙi, amma dai bata yiwu ba, saboda wato mai abu ya rantse, mara abu ya rantse. Daga ƙarshe dai sai da Amurka, wadda take mara ma Ukraine baya, ta hito ta roƙi Ukraine cewa ta haƙura da batun shiga NATO tunda abin ya ƙi ci ya ƙi canyewa. An yi zama da dama tsakanin shi shugaba Donald Trump a Alaska da shugaba wato Vladimir Putin, duk dai akan matsalar ta Ukraine. Sannan kuma an sha zaunawa tsakanin shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da shi shugaba Amurka Donald Trump a fadar White House da take cikin Washington DC. Amma duk da haka manyan ƙasashen duniya sun kasa shawo kan wannan rikici. Daga ƙarshe, bayan niƙa yayi niƙa, surfe yayi surfe, ƙasar Rasha ta yi rugudan wuta a makon da ya gabata a babban birnin Kyiv Na Ukraine, sannan kuma da wasu sassa da dama. Sai aka ji cewa shi shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi kukan mata ta hanyar tura takardar roƙon neman sasanci da sulhu tsakanin shi da Kremlin, wanda yake ganin cewa a halin yanzu ya haƙura, ya saduda, yana so ya sha ruwa. To sai dai tun jiya Alhamis da aka tura wannan takarda zuwa fadar Kremlin, shi shugaban Rasha Vladimir Putin har yanzu bai kalli wannan wasiƙa da idon rahama ba ko kuma ma ya karanta ta. To amma sai dai al'ummar duniya suna tambaya cewa shi Volodymyr Zelensky menene ya gani, wace wahala ce ta sa shugaban ƙasa sukutum zai karaya ya ce ya janye daga yaƙi, sannan kuma a zo a zauna teburin sulhu domin a sasanta? To amma dai kuma da kuke kallon wannan bidiyo, kuna da wanda za ku iya takawa wurin ansa wannan tambaya. Shin daɗi ne Volodymyr Zelensky ya gani ko wahala? Ba a bakina ba. Mu haɗu kuwa comment section. Allah ya samu dace.
Kai, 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 Nigeria, West Africa. Akwai wani rahoto da Daily Trust suka buga wanda na ga mutanenmu ba a mamai da hankali ba a kai kwata-kwata. Wata jami'an kula da karɓar makamai a hannun mutane gama gari na Majalisar Ɗinkin Duniya, ofishin Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya da ake ce ma Izumi Nakamitsu, a birnin New York, take cewa makaman da ake kashe mutane a Nigeria da West Africa daga ƙasar Libya aka kwato. Daman na san kun san wannan, but in muku highlighting ne. Bayan tumɓuke gwamnatin Muammar Gaddafi, ya aka suka shigo nan? Ta hanyar wa? Wa ya kawo su? Wa ya taimaka aka kawo su? Shine tambayan da ya kamata ku yi. Kwana-kwanan nan shugaba Trump na Amurka ya ce sun ba mu Kurdawa makamai su yaƙi gwamnatin Iran, amma ya ƙi zuwa gare su. Kwana-kwanan nan Isra'ila ta tabbatar da ba ma 'yan tawaye a Iran makamai su yaƙi gwamnatin Iran, makaman da ta kwato daga Hamas, daga Hezbollah. Ku duba me bambanci irin na Najeriya. Amma mutanenmu na arewa, wannan rahoton duk ƙungiyoyi an yi kamar ma ba a gani ba. Kun ma fa gane inda matsalar ku ta fito daga inda take. Amma gwamnatin Amurka ta zo ta ce wai ana Christian genocide, musulmai na kashe Kiristoci, ana waye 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 da sauransu. Wannan abin ba hankali. A gaban mu ake ma mata fyaɗe, ake kashe su a ƙauyuka, a gidaje, gonaki, abubuwa iri-iri, ta'addanci zahiri, kuma da ƙasashen yamma ne ba a komai. Ku je Play Store sauke manhajar mu dan show, muna sai da data mai ara, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Abubuwan da nake so in fitar a nan shine matsalolin mu fa an san su, kuma an san maganin su, kuma ba za a magance su ba. To a dalilin me ƙasashen yammacin duniya su ne ummul aba'isan wannan abin? 'Yan ta'addan Fulani da 'yan ta'addan Boko Haram na Kanuri da 'yan ta'addan IPOB Inyamurai da waye sauran ma na sauran.
Shugaban hukumar kula da makamin nukiliya na ƙasar Iran, Muhammad Islami, ya ce babu wata hukuma ko wata ƙasa a duniya da ta isa ta san inda tataccen uranium ɗin ƙasar Iran yake, sannan babu wata hukuma ko wata ƙasa da ta isa Iran ta ba ta dama ta zo ta yi bincike a kan sinadarin uranium na ƙasar Iran, ko ta binciko inda yake, ko kuma a gwada mata inda aka ajiye shi. Ya ce babu wannan ƙasar. A kwanakin baya dai sun yadda an zo an yi masu, amma yanzu fa dokoki sun canja, babu wata ƙasa da take da wannan ikon, kuma babu wata hukuma da take da wannan ikon. Ya yi waɗannan maganganun ne biyo bayan da shugaban hukumar hana yaɗuwar makamin nukiliya ta duniya, wato IAEA, Rafael Grossi, ya fito yake cewa dole ne sai ƙasar Iran ta bayyana ina ne tataccen uranium ɗinta yake, wannan kilogiram ɗin 400 da wani abu na uranium ɗin ƙasar Iran wanda an tabbatar da cewa tatacce ne, to dole sai Iran ta nuna ina ta aje shi. Sannan kuma dole ne ta bawa hukumar hana yaɗuwar makamin nukiliya ta duniya dama ta shiga Iran ta tabbatar ina yake, ta duba ta gan shi. So hakan ne fa ya tunzura ƙasar Iran, inga shugaban hukumar ma'aikatar nukiliya ta ƙasar Iran, Muhammad Islami, ya fito ya ce babu wata ƙasa ko wata ƙungiya da za su sake bawa irin wannan damar. Sun toshe, sun toshe. A kwanakin baya sun ba da irin wannan damar, wanda ma suna zargin shi shugaban hukumar haɗa yaɗuwar makamin nukiliya da cewa ya ba wa Isra'ila da Amerika bayanan sirrin wurin ƙirƙirar nukiliya ko ma'aikatar nukiliya na ƙasar Iran, ya wasu bayanan sirri a kai, ya munafuci ƙasar Iran. To don haka yanzu sun toshe, babu wani mahaluki da yake da wannan damar. Idan kuma mutum yana ganin cewa zai iya, to ga fili ga mai doki.
Amma ku me kuke hasashe? Kuna ganin cewa hukumar hana yaɗuwar makamin nukiliya ta duniya za ta iya yin ta ƙarfi ta je ta duba inga tataccen uranium ɗin ƙasar Iran yake, ko dai ba za su iya ba, su ma suna faɗa a baki ne?
Wato Amurka ko ƙasar mamaya, ɗaya daga cikinsu ta kai ma ƙasar Oman hari. Wato a yau ƙasar Oman ta fitar da sanarwar cewa ta rufe tashar lodin manta, crude oil da take yi a wato tashar ta Mina Al-Ahal, ta rufe ta. Me yasa ta rufe? Saboda wani abu ya fashe a kusa da wannan tashar. In aka ce wani abu, yana nufin kamar ko drone ko missile haka dai, wani abu dai haka ya faɗo ya fashe a kusa da wannan tashar. To wannan dalilin yasa ta rufe. Wato daman Donald Trump ya yi magana, ya ce zai kai mata hari kai tsaye idan ba ta bi abin da suke so ta bi ba na goyon bayan ƙasar mamaya. To wannan abin dai mun san ba za a ce Jamhuriyar Musulunci ta kai wannan harin ba ko ƙasashen Larabawa ba. Dole sai dai ko Amurka ko ƙasar mamaya, ɗayan biyu a cikin su wani wasu suka kai musu wannan harin. Wannan shi ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Wannan kowa ya san ƙarya suke, saboda ba yau ne ranar ta farko da suka fara faɗan irin wannan abun ba. Su ma sun koyi ƙarya da munafunci zaman su da Turawa da Yahudawan nan. Wato ƙasar Saudiyya da ƙasar UAE da ƙasar Qatar sun ce ba za su ƙara shiga yaƙi tsakaninsu da ƙasar Jamhuriyar Musulunci da Amurka ba. Abin da suke nufi shine ba za su ƙara ba da wata gudunmawa ta kuɗi ko kuma su ba da ƙasar su a amfani da ita ba. Haka dai abin da suke nufi kenan, wanda kuma kowa ya san cewa ƙarya suke, munafukai ne. A baya sun faɗi haka ya fi sau nawa, kuma ashe alhalin ma yaƙin su suka ƙirƙiro shi. Wannan shine saboda suka faɗi wannan maganar ma ba ma mu ma wanda ba ma musulmai ba ma, in ka je comment section za ga abin da suke ci. Saboda kowa ya gama gane su munafukai ne, su ƙarya suke. Wannan shi in sun daina sun taimaki kansu, in ba su daina ba dai kansu. Wannan shine gaskiyar magana. Wato a yanzu halin da ake ciki, ƙasar Kuwait tana ƙoƙarin janye kadarorinta daga bankin Amurka da na kuma UK, wanda ita ma tana so ta irin abin da ƙasar Saudiyya ta yi da kuma UAE, wato Dubai. Kun san su ma sun janye kadarorinsu daga bankunan Burtaniya da kuma bankunan Amurka. Wannan lamari daɗi yake mana, muna so mu ga cewa ƙasar Amurka ƙarshen ta ya zo a faɗin duniya, kowa ya daina amfani da ita. Daman takamata wannan yankunan da na Gulf ɗin nan shine, to muna so a ce su ɗin sun daina amfani da ita. Wannan zai rage musu ƙarfi a duniya sosai, saboda me? Ba sa samun kuɗaɗen da suke so su ringa samu. Allah ya ƙara rusa mana ita.
A halin yanzu, Majalisar Dokoki ta ƙasar Amerika ta yanke hukuncin cewa Donald Trump ba zai sake ƙaddamar da hare-hare a kan ƙasar Iran ba. Sannan kuma wasu 'yan majalisa ƙwara huɗu sun fice daga jam'iyyar Republican zuwa jam'iyyar Democrat saboda sun ce ba su yarda da Donald Trump ba. Kamar yadda labarai suka fito, an gudanar da jefa ƙuri'a a Majalisar Dokoki na ƙasar Amerika, inda 'yan majalisa suka yi voting domin hana Donald Trump ya ci gaba da ƙaddamar da hare-hare a kan ƙasar Iran, wanda an samu waɗanda ba sa son Donald Trump ya ci gaba da kai hare-hare a kan ƙasar Iran ɗan majalisa ƙwara 215, wanda aka samu kuma waɗanda suke goyon bayan Donald Trump ya ci gaba da yaƙar ƙasar Iran su 208. Hakan ne yasa majalisar ta yanke hukuncin cewa Donald Trump ba zai sake ƙaddamar da hare-hare a kan ƙasar Iran ba kwata-kwata. Duk da yake wasu masana suna ganin cewa 'yan majalisar ba su isa su hana Donald Trump ya yi abin da ya yi niyya ba, idan ya ga damar kai ma ƙasar Iran hari ba su isa su hana shi ba, amma dai a hukumance sun yanke hukuncin cewa ba zai sake kai wa ƙasar Iran ba, wanda hakan ya tunzura Donald Trump, ya ɓata masa rai, inga ya fito ya caccaki majalisar dokoki ta ƙasar Amerika, ya yi Allah wadare da wannan hukunci da suka yanke, sannan kuma ya yi abun nan ne a Allah wadare da 'yan jam'iyyar Democrat and Republican, saboda mafi yawa su ne suka yi voting akan hana shi ci gaba da yaƙi a kan ƙasar Iran. Amma ku me kuke hasashe? Wannan hukuncin da majalisar dokoki na ƙasar Amerika ta yanke zai kawo ƙarshen wannan yaƙi, ko dai kawai su ma sun faɗi ne domin su ji daɗin bakinsu?
Yanzu haka fa Qatar da Bahrain da Egypt suna shirin juya ma Amerika baya a yankin Gabas ta Tsakiya sakamakon kawai wannan mummunan harin da Iran ta kai sansanin sojin Amurka na Kuwait. Kun san abin da ya faru? An tambayi shi Trump shekarar jiya cewa wani irin mataki za ka ɗauka akan wannan mummunan harin da Iran suka kawo, ya ce babu wani matakin da za su ɗauka domin yaƙi ya riga ya ƙare, tunda su suka tsokani faɗa.
Su suka tsokani faɗa kuma Iran ta mai da martani. Saboda haka babu wani mataki da za su ɗauka. Kun san da Iran suka harba missile ɗinsu, sai su sansanin sojin Amurka suka tashi missile ɗin tsaron sararin samaniyan Kuwait suka harba, to kuma sai ya goce bai samu abin da suke son su tare ba. Wannan harin na Iran suke so su tare, sai ya goce bai same shi ba. Na Amerika sai ya goce bai same shi ba, sai ya je ya faɗa kan al'umma fararen hula a nan Kuwait ɗin, a nan kusa da international airport ɗinsu, kamar yadda kuke gani. So abin da ya jawo gwamnatin ita Kuwait yanzu haka take zama da 'yan majalisunta cewa lalle lalle yadda za su yi kawai su kori Amerika daga ƙasansu, ba sauran wani buƙatan Amerika a wannan ƙasan, tunda dai ga shi ta tabbata ba za su iya kare su ba. In har abin ma ya taso, ba iya kare su za su yi ba. Sannan kuma da kankin kansu gashi ma yanzu ɓanna suke masu al'umman ƙasansu. Yanzu fararen hula dubbannai nawa aka kashe a kan wannan al'amarin da ya faru? To mun ba abu da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi, Allah ya ƙara taimakon Jamhuriyar Musulunci. Daga ƙarshe dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito ya gaya ma duniya gaskiya da masu ƙalubalantar shi na ƙasar Amurka cewa ya ba za a tura sojojin ƙasa zuwa Iran ba. Ya ce masu Iran fa ba Venezuela ba ne, ya kamata su sani Iran ba Venezuela ba ne. Yana gudun Amerika su yi da sun sani, sannan kuma yana gudun abin da ya taɓa faruwa a yankin Vietnam ya zo ya ƙara faruwa da sama irin wannan. Baya buƙatar su yi asaran sojoji fiye da kima, fiye da tunanin tunani, ta yadda duniya za ta gano ƙarfinsu gabaki ɗaya ya ragu. Donald Trump ya yi wannan statement ɗin shekaran jiya yayin da aka tambaye shi akan farmakin da Iran suka kai akan Kuwait, sansanin sojin Amurka na Kuwait. Shine ya mai da wannan martani, ya ce ya kamata al'umma su sani fa Iran ba fa Venezuela bane da suka shiga ƙasan suka yi yadda suke so, suka kamo shugaban ƙasan har cikin tsariya. To yanzu dai Iran ta zama ƙasa ta biyar mafi ƙarfi a faɗin duniya gabaki ɗaya. Congratulations, Jamhuriyar Musulunci.
To jama'a, kai sharing wannan video. Ai na mun gaya muku America ba ta yi munafunci ne yanda take da wadansu ƙasashen, ta ce an zo an zauna an yi sulhu, daga baya ta breach contract, ta breach sulhu. To ina ba ku labari, yau safiyan nan an kuma kulle Strait of Hormuz, wannan ruwa an kuma kulle. Yau kwana ɗaya ɗaya 50 kenan da aka fara wannan fada, da aka fara wannan yaki, ba gudu ba ja da baya. Iran ita ba na mace bace, ta ce idan ba bi ka'idodinta ba akan yanda ta aje kan takarda, ba ta bin ka'idodin America. Kasanta ce, ruwanta ce, tana da izini ta aje doka. Idan muka ce ba bin nata, ka bi na kai naka. Ina ba ku labari, to jirgin India ya zo zai wuce, an ajiye mai doka, protocol da zai bi. Kowa ya san kamar duk wani jirgi idan zai wuce yanzu dole ka biya $2 million. Sai India tana so ta gwada zafin kai da jiji da kai. To an ba ta order na ɗaya, na biyu, na uku, rashin bi, gaba ɗaya sojin kasa suka jefa ma wannan ship bomb, suka blasting ship guda guda biyu, zaka ga an kona su murus. Wanda yake zaka Prime Minister India ya fito yana maganganun banza wanda yake bai da tunani. Yanzu ma Iran su fito su yi magana, duk wani kasa idan ya so bai bin wannan ka'ida, kai ya kawo jirgin shi ba cikin kasan su. Idan kasan baka biyan wa, ka shigo da jirgin ka cikin wannan kasa. Ka bi ka san da zaka bi da petrol ka da diesel ka. Wanda yake yanzu haka mu muna ra'ayi duk wani abu da Iran ta yi, ta yi daidai. Kai, in duniyan ma zai tashi dan a kare mutuncin Iran, she mun yi. In duniyan zai tashi dan mu kare mutuncin Iran, in duniyan za ta wahala ne dan mu kare mutuncin Iran, she mun yi. So da wannan zalunci duniya kowa ya gani, Iran na zaman zaman ta cikin watan Ramadana so biyu tana aika mata bomb, tana kashe mata mutanenta, bata yaki kowa ba. Wanda yake duniya ba tafiya da gaskiya, duniya ba aje duniya da gaskiya ba. Wanda yake zuwa ka ganna ba ku labari, an blocked Strait of Hormuz, wanda yake ba budewa to the further notice. She America ta bi ka'idodin Iran, in ba ta bi ba, ta bin nata. Wanda yake ta sa ƙasashe kamar biyu kuma wanda Isra'ila ba ta taba attacking su, idan ta attacking su, an attack, an attack. Shi yasa za ka ga da safen nan an tambaye Trump me zai faɗi game da abin da Iran ta yi, wai bai magana. Ai dole bai magana. So duk wannan makirci da yake yi ya taba kamar Iranawa mataye ne wanda za a doki a sa musu wani maganganu, a pollute mind su, daga baya a kuma zo a breach contract. Tunda an musu na ɗaya, na biyu, to ba su bar da uku kuma ya cika. Sai ga jirgin nan an blast wannan jirgi wanda ya kashe ba duniya, an kuma kulle wannan Strait of Hormuz. Ka zana Allahu Akbar. Abinda muke so yanzu haka ina baka labari, Iran ta fito ta yi magana ce Pakistan da ta nemi aka yi sulhu na bin nan, kar ta sa baki ta cikin wannan kulle wannan Strait of Hormuz da aka yi ukun nan. Ba da son kowa ya sa baki a baita da America. Duk wani America da ke abin da America ke so zai yi, sun yi ready su face kowane irin consequence ne. Idan kuma America tana so a ci gaba da yaci, su sun yi ready, su kasan su ce, dole su kare martaban kasan su, dole su kare martaban kiman su da darajar su. Ba su tsaya wani ya zo ya rena musu kasa.
Yauwa, yasa za ka na baku labari safiyan nan dai an blast wannan ship to the kurmus, amma ba yi rashin rai ba. Captain ne ya survive, mutane da ke ci ba wanda ya mutu. Amma ship biyu ne, guda cargo ne ya doki man India, guda kuma ya doki kaya na India ne dash India ya je samu wannan asari wanda yake kuma suna ba duk wani kasa wani. Kowane kasa ce idan ta zo kan Strait of Hormuz za ta wuce, dole ta bi wannan ka'ida. $2 million ne, kina so baki so, dole ki biya. Idan baki biya, kake kuskure ki ce za ki shigo cikin wannan kasa, kake kuskure za ki zo kan wannan territory. Kika shigo wannan territory, duk wani abu da ya samu wannan ship, dokar da suka ajiye shi kenan, ba su da magana da kowane kasa. Kuma duk kasan da ya ready, ya yi ready yaki ne. Su dama suna a yake ne, suna shirin yaki ne. Kowane kasa ce kai suka ce ba ko ba su so su buga su da wai kowane kasa, ba cire kowa ba. Ce sa sulhu ma ba su nema a zauna kan da tebur da wani kasa ce shi ya shiga ciki yana neman sulhu. In ka biya, ka biya. So doka ne na duk duniya ga baki ɗaya. Kasace sun fi 10 suna karɓa wannan kuɗi, ita kawai ne ba ta karɓa. Yasa dalilin wannan yaki ta ajiye wannan doka, ta karɓi wannan kuɗi. Abin da ya taba sai ko ne idan an ce ta bar karɓa, to ƙasashen da suke karɓan nan su bar karɓa. Yauwa, yasa Iran, Allah kara taimaka ma Iran, Allah ba Iran nasara. Wannan yaki mun kama kenan, she mun yi ma America dugu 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 dugu, she mun bar America ya confuse a duk duniya. Darajar America ya zube, America ba kowa ba ne, ala falas.